Cin hanci, akwai rashuwa, akwai arziki da ake yi ta hanya wanda ba halal ce ba. Ni na yi imani da haka, kuma na yi imani da in ba mu yaƙi wannan matsalan ba.
To kai me kake yi takamaimai a Nijar domin yaƙar cin hanci da rashawa?
Abin da na saba ce ma jama'a lokacin da na hau mulki, akwai abubuwan da na yi yau aƙalla mutum 50 manyan jami'ai wanda muka iske sun yi sata muka kama su. Sun kai mutum 50. Ba a taɓa kama saboda sata mutum biyar aka riƙe su kurkuku a Nijar tun da aka fara yau shekara 63 da muka samu incin kanmu. Kenan insha Allahu za mu ba gawa don mai rai tsoro. Mun fara kuma za mu ci gaba da haka. Wannan kirarin mu ne mu 'yan tarayya, kuma za ni amfani da shi domin kowa ya ji tsoro.
To amma wani zai ce watakila ku 'yan PNDS Tarayya, saboda ku ne akan mulki, watakila za a ce ko za a ɗan yi 'yar gida sai a dirama 'yan adawa, 'yan MNSD, 'yan RDR da sauran jam'iyyu haka da ake ganin su ba.
A cikin mutum 50, a je a yi lissafi, na yi imani 40 mutanen tarayya ne. Kuma ana iya aje a gan wane wace jam'iyya yake, wane wace jam'iyya yake. Za ka iske waɗannan mutane mahi yawa 'yan tarayya ne, saboda 'yan tarayya sun yi kowa yawa a cikin matsayi inda ake iya a yi aika-aika.
Wasu na ganin cewar lokaci ya yi ma da za a kawar da sefa a samu kuɗin eco na yankin ƙasashen CEDEAO. To kana maganar sefa ta taimaka tattalin arzikin Nijar ta kasance a yadda take, kamar kana goyon bayan kuɗin eco kenan ko kuwa?
Mu muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin
amfani da kuɗi iri ɗaya.
Amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babban illa a tattalin arzikinmu. Mun yi son haka, amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa, kuma muna gan amfanin sefa shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci. Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yar kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na UEMOA na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su da ma'amala da wanda ba su aiki da sefa, insha Allah.
To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma, ku matsa ku bar mu mu amfani da kuɗin da mu ne muka yi ba wanda kuka ba mu ba.
Yanzu ma an ƙare. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa. Amma mu sefa, akwai sunan namu sefa, yana tunatar da mutane da tarihin shi. Insha Allah.
Na mulkin
Na mulkin mallaka. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti, wai in aka samu matsala.
Lamuni ke.
Ita ta ba da lamani. To ba mu son wannan lamani. Shi ma insha Allahu za mu ƙare da shi.
Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, mu sefa za mu
Kana ga zai kai shekara nawa?
Fita ta shekara 2 ko shekara 1, insha Allah.
To kana ga kenan wataƙila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin?
Insha Allah. Eh, haka na yi niyya, kuma na san da hakanan duk shugabannin ƙasashen namu yau shine ra'ayi.